بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna murnan haɗuwa da ku a wannan waje mai tarin albarka, a wannan turba mai daraja kuma mai albarka. Me sa na ce haka? Saboda turba ce da ake karatun fannoni daban-daban cikinta. Kuma idan wannan ya kasance akan mutum ne, sai aka ji an ce mai daraja. In ya kasance akan al'umma ne, sai ka ji an ce maka al'umma mai daraja. Ko ya kasance akan family, wato usra, sai ka ji an ce maka wannan family mai daraja take. Sannan kuma mun haɗu ne a cikin wani dausayi na ƙaunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mu zai kasance akan abin da ya shafi khisloli na koyi daga cikin Alkur'ani mai girma, wato khisloli da suka kasance khisloli ne na manzo sallallahu alaihi wasallama, saboda shi manzo sallallahu alaihi wasallama kana khuluquhul Qur'an, kamar yadda sayyidatuna Aisha ta faɗa da aka tambaye ta halayya na manzo sallallahu alaihi wasallama, ta ce ɗabi'unsa da halayyansa gabaki ɗaya na Alkur'ani mai girma ne, ka ce Ƙur'ani ne yake tafe a ƙasa. Daga cikin khisloli na koyi akwai khisla ta ilimi. Abun koyi ne, kuma abu ne wanda kuke cikinsa, kuma abu ne da Allah ya ɗaukaka. Alhafiz bin Nasir ad-Dimashqi cikin littafinsa Asiyar ko kuma Al'athar wasiyar yana cewa: خلق الله المخلوقات فاختار منها ما شاء وفضله على ما سواه، ثم اختار منها ذوات الأرواح، واختار من ذوات الأرواح بني آدم، واختار من بني آدم العقلاء، واختار من العقلاء العلماء، واختار من العلماء الأنبياء، ثم اختار منهم الرسل، واختار منهم أولو العزم، ثم اختار خليله إبراهيم وحبيبه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. A taƙaice ya ce Allah ya halicci halittu, sai ya ɗaukaka wannan abin da ya halitta, ya ɗaukaka wani sashe bisa kan wani sashe. Sai ya zo cikin abin da ya fifita ɗin, ya zaɓi masu rayuka. Cikin masu rayukan nan ya zo ya zaɓi masu hankula. Cikin masu hankulan nan aka zo aka zaɓi masu ilimi. Cikin masu ilimin nan aka zo aka zaɓi annabawa. Cikin wannan annabawan nan aka zaɓi manzanni. Daga cikinsu aka zaɓi ulul azmi guda biyar. Aka zo aka zaɓi Khalilullahi Ibrahim da kuma habibuhu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake abun koyinmu, wanda Allah ya ce a cikin shi: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To idan aka ce ana magana akan koyi da manzo sallallahu alaihi wasallama ne, Sayyidatuna Aisha, kamar yadda muka faɗa a mafarin kaliman nan, Sayyidatuna Aisha ta gama komi inda ta ce Alkur'ani shine halayyansa da ɗabi'unsa. Bi ma'ana, idan aka duba cikin Alkur'ani mai girma, kowane abu da ka gani abun koyi, abun ɗibawa, abun amfani da shi, ko ka gan shi a wani annabi ne, to ɗabi'a ce ta Manzo sallallahu alaihi wasallama. Ko umarni ne da wani khisla na alheri, za ka samu shi Manzo sallallahu alaihi wasallama shi ne limamin haka, kuma shi ne a sama wajen aiwata wannan. A cikin Alkur'ani Allah yana cewa: "Thumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifa." Sannan kuma yayi mana bayanin: "Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal mushrikina." Sayyidina Ibrahim ya kasance al'umma a cikin wannan ayan, saboda ɗabi'u da halayya na alheri da suke kan wato jama'u da yawa, wanda yawansu ya kai na al'umma, duka Allah ya tattara ya yi sa a kansa. Wato kana ce kamar ɗabi'unsa na kirki gabaki ɗaya shine wanda aka kakkasa kan al'ummu. Sannan kuma ya yi magana a kan cewa ƙanitan, wato mai lazimtan ɗa'a a duk wani hali da yake ciki, numfashi ne, tsayuwa ne, tashiwa ne, duk abin da zai aikata ga baki ɗaya ya dunkule ya shiga cikin ɗa'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma yi maganan cewa hanifa, wato ashaddul iqbali ala Allah, ya kasance mai fuskantan Allah irin fuskanta da babu juye-juye a cikinta. Idan muka zo wajen Al'imam al-Busairi, sai ya ce maka: "Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami." To kaga gabaki ɗaya khisloli na kyawawan ɗabi'u da kyawawan halayya gabaki ɗaya ɗeba ake yi daga kogin rahama ta Manzo sallallahu alaihi wasallama. Gabaki ɗaya ana saminta ne daga gizagizan rahama na Manzo sallallahu alaihi wasallama, kasancewansa an turo shi ne rahama ga attalikai gabaki ɗaya. Lokaci ba zai bar mu mu karasar da duk abin da ya kamata a faɗa a wannan janibin ba, amma za mu rufe da abin da ya shafi nasiha, domin tanasuh yana daga cikin abin da ya shafi ɗabi'o'i da halayya da aka gada daga wajen Manzo sallallahu alaihi wasallama. Abin da za mu rufe da shi shine nasiha na Aba Sulaiman Darani, wanda ya gaddama shi zuwa Abil Hawari. Bayan magana dogo, magana mai tsawo, ya ce masa: "Ausini, ina neman nasiha daga gare ka, ina neman wasici daga gare ka." Sai ya ce masa: "A mustausin anta?" Qultu: "Na'am, insha Allah." Sai ya ce da shi: "Khalif nafsaka fi kulli muradatiha, fa innaha la'ammaratun bisu, wa iyyaka an tahqira ahadan min almuslimin, waj'al ta'ata Allah datharan, wal khawfa minhu shi'aran, والصدق جنة، والإخلاص زادا، واقبل مني هذه الكلمة الواحدة ولا تفارقها ولا تغفل عنها، أنه من استحيا من الله في جميع أوقاته وأفعاله وأحواله بلغه الله إلى مقام الأولياء من عباده." A taƙaice, ya nemi nasiha daga gare sa, ya ce: "Shin kai mai karɓar nasiha ne? Domin nasiha abu ne wanda in ya iso ka, to kai abun tambaya ne a kanta." Sai ya ce: "Na'am, insha Allah." Sai ya ce da shi: "Ka khalafa son zuciyanka, kada ta kasance maka limami, bi haisu ta kai ka nan, ta kai ka can, har ta baro ka.
A duk bukatanka na son zuciyanka, in ya saba wa Allah, ya saba wa Manzo sallallahu alaihi wasallama, to ka yi ƙoƙari ka kauce wa hakan. Ya ce sannan abu na biyu, kada ka yarda ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi. Sai ya ce da shi, ka sanya ɗa'ar Allah ta kasance dukiyarka, domin dukiya a wajen bayin Allah shine wanda za ka tarar a can lahira, shine dukiya da baya karewa na dindindin. Ya ce wal khawfa minhu shi'aran, sannan tsoron Allah ya zama shine alamanka da aka sani. Don shi mutum a rayuwansa na duniya, duk abin da yake tattare da kai shaida ne akan ayyukanka, har ma ya kai ga ƙasa turba tana kuka da hasaran mumini ran da ya bar duniya. To saboda haka ka kasance tsoron Allah ya zama maka alama. Sai ya ce guzurinka a wannan tafiya na duniya ya kasance gaskiya tsakaninka da Ubangijinka, kuma ikhlasi ya kasance tare da kai a duk abin da za ka aikata, bihaisu zai zama maka tamkar gashi da yake jikinka, kaga baka rabuwa da wannan. To haka ake so ikhlasi ya kasance tare da kai cikin rayuwanka. Sai ya ce ka amshi wannan kaliman daga gare ni: duk wanda ya kasance cikin kunyan Allah a duk abin da zai aikata, a duk inda yake yana mai kunyan Allah, a duk lokuta da yake, a duk abin da zai aiwata, Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauka shi ya kai shi zuwa jerin bayinsa da ya so su, ya ƙaunace su, wanda ya ba su walicinsa. To za mu takaita a nan. Wa kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, summarily, I would just run through the three presentations so far by Dr. Hassan and Khalifa Alamin Banki, and lastly by Sharif Jawad. Basically, the three presentations revolves around the merciful nature of the Holy Prophet alayhi salatu wasalam, and the need for us as Muslims and his beloved to always learn from his examples. One of the most profound attributes of the Prophet is his merciful nature. The Prophet was not only a mercy to himself, he was source of mercy to humanity, mankind, and every creation of Allah. In view of this, for every one of us present here today,